الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ba mu dama ya tattaro mu a gaban shi a wannan ɗaki cikin ɗakunansa domin magana akan abin da ya shafi Ƙur'ani mai girma. Allah mun gode maka, Allah ka karɓa mana, Allah ka yi mana albarka, Allah ka sanya wannan zaman namu a cikin mizanin kyawun ayyukanmu, Allah ka sa mu cidda shi ranar gamuwa da kai. Muna roƙonka Allah ka tabbatar da mu a zama irin wannan zaman har ƙarshen rayuwarmu, kuma ka karɓa mana. Ka kiyashe mu ya Allah kuskuren addini, ka tsare mu daga kunyan duniya da kuma azabar lahira. Muna roƙonka Allah irin wannan wurare da muke zama, abinda ake karanta a wurin Allah ka sa ya mana amfani mu akan kanmu, kuma ka sa ya amfani iyalanmu da zurriyanmu. Allah ka sanya abinda muke karanta ya tasiri a maganganunmu da mu'amalanmu da kaiwa da komowanmu. Kuma Allah muna roƙonka ka sa abinda muke karanta ya mana amfani har zuwa ranar rasuwanmu, har cikin kaburburanmu, har zuwa filin kiyama. Mun ɗauki wannan littafin ne saboda babu abin da ya kawo ka duniyan nan kaman bibiyan Ƙur'an. Kai ɗan Adam, Allah bai halicce ka ba sai dan ka bauta mishi, kamar yadda ya faɗa cikin suratul Zariyat. To a wata suran kuma ya ce abin da ya kawo ka duniya abubuwa uku ne. Abubuwa uku ga yana ƙarshen suratul Naml. Innama, ga malamanmu nan, in aka ce innama kun san tufidul hasr. Innama umirtu, haka ayan ta faɗa can ƙarshen Naml. Innama umirtu, wato kamar ka ce ba wani abin da aka umarce ni sai abin da za a faɗa a gaba. Yau innama umirtu, na ɗaya, an abu da rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay, kaji na farko. Wa umirtu an akuna min almuslimin, kaji na biyu. Me na uku? Wa an atluwa alquran. Wannan su kenan abin da ya kawo ka duniya, saboda Allah da kanshi ya ce innama umirtu an a'budu rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay. Abinda Allah ya umarce ka kawai na ɗaya shine ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, ubangijin Makka da ya mai da Makka mai daraja mai mutunci, wanda kuma Allah nan yana da komi da yake bautan Allah. Na biyu, wa umirtu an akuna minal muslimin, an umarce ni in zama mai miƙa wuya zuwa ga Allah, duk abin da Allah ya kunta in sallama in yarda. In Allah ya kawo ƙaddara mai kyau ka ce na yarda, in ya kawo mara kyau ka ce na yarda. Shine na biyu. Sannan wa an atluwal Qur'an, abu na uku da ya kawo ka duniya shine in bibiyi Qur'an, domin tilawa ba karatu ne kawai ba, domin ƙira'a nau'i ne na tilawa. Wa an atluwal Qur'ana, Allah ya ce in bibiyi Qur'an. Kaji abin da ya kawo ka duniya. Dalilin da ya samu ka sa wannan littafin kenan, akhi kaifa haluka ma'al Qur'an. Za mu je kai tsaye shafi na 14 ga wanda suke da takarda. Shafi na 14, faƙara na kusa da na ƙarshe da ya ce akhil muslim, ya kai ɗan uwana musulmi, tilka hiya sa'adatul haqiqiyya, wato tsayuwa da duƙufa akan karanta Qur'ani mai girma da bibiyan Qur'ani mai girma, hiya sa'adatul haqiqiyya, shine cin nasara, shine hayewa na haƙiƙa.
Duk wani haye wanda ake faɗi a duniya na haƙiƙan shine ka bibiyi Ƙur'ani, ka natsu, kana koyan karantawa, kana koyan fassara, kana koyan ma'ana, kana kuma aiki da shi, kana haddacewa, kuma kana hukunci zuwa gare shi da abubuwan da za a gaya mana a gaba a cikin littafin Allah. Ka yafe mana. Wa tilka, kuma yin wannan bibiyin Ƙur'ani ɗinnan, hiya tijaratu allati la tabur, shine kasuwancin da bata taɓa samun tasgaro ba. Kasuwancin Ƙur'ani ba a taɓa faɗi ba, shine la tabur, ba ta tasgaro, ba a faɗi, ba a hasara. Ka san Ƙur'ani mai girma, in ji Abdullahi ɗan Mas'udin radiyallahu anhu, ya ce mu sahabban manzan Allah, in ji Abdullahi ɗan Mas'ud, muna neman lada da kallon Ƙur'ani da muke yi. A wajen Abdullahi ɗan Mas'ud ko kuma sahabbai, kallon Ƙur'ani lada ne. Ya ce muna neman lada da nunawa da muke yi. Ya ce muna neman lada da karanta da muke yi. Ya ce muna neman lada da tadabburi da muke yi. Muna neman lada da ta'akkuli da muke yi kafin kuma je mu yi aiki ko mu nemi lada da aikata shi, in ji Abdullahi dan Mas'udin radiyallahu anhu. Kuma irin wannan kowa ya san hukuncin irin wannan hadisin, ko da shi ne ya faɗa, kaga a ce marfu'i kenan ko ai mawqufa, to ya zama marfu'i. Saboda Abdullahi dan Mas'ud ya aka yi san ana ba da lada in ba annabi ne ya gaya musu ba? Saboda haka kaji Qur'ani, kallon shi lada, karanta shi lada, tunanin shi lada, tadabburin shi lada, ta'aqqulin shi lada, ballantana kuma aiki da shi. Shi yasa yace wa tilka hiya tijaratu allati la tabur. Ka duƙufa a Qur'ani a rayuwanka, ita ce kasuwancin da la tabur, ba ta hasara, ba taɓa hasara a Qur'ani. Yasa duk abin da ya walaici Qur'an, ya haɗu da Qur'ani, ya zama mai daraja a musulunci daga duniya har lahira. Ya Allah ka yafe mana. Me yasa mai littafin ne ya faɗi wannan maganan? Ya ce ga aya nan: innal ladhina yatluna kitaballah wa aqamus sala wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur, inji rabbul alamin, cikin suratul Fatir aya ta 29 da kuma 30. Allah ka yafe mana. Allah ya ce sani haƙiƙa waɗanda suka yi bibiyar littafin Allah, bibiyar littafin Allah, wannan wa an atlu alqur'ana annamli, to wannan Allah ce innal ladina yatluna kitaballah, masu bibiyan alqur'ani mai girma, wa aqamu salata, kuma suka tsaye da sallah, wa anfaqu, kuma suna fitarwa daga abin da muka azurta, suna fitarwa a ɓoye, suna fitarwa a fili, yarjuna tijaratan lan tabur, suna biɗan kasuwanci ne da ba ta tasgaro. Domin mene? Liyuwaffiyahum ujurahum, domin Allah zai cika musu. Kun gani, liyuwaffiyahum, zai cika musu ladan riƙe ƙur'ani da bibiyan ƙur'ani ko da karanta ƙur'ani ko da haddace ƙur'ani ko da haddatar da ƙur'ani ko da gina makarantar ƙur'ani ko da goyon bayan ƙur'ani ko ka sai ƙur'ani ka bada sadakan shi, to ladanka ba zai taɓa tsayawa ba. Kun san yana daga cikin sadaqat jariyat da annabi ya faɗa, aw mushafan me ce warrafahu. Allah ka yafe mana. Allah ya ce zai cika musu ladansu. Bayan ya cika musu ladansu a cike, to waya zidahum, kuma Allah zai ƙara musu kuma min fadl, daga falalansa kuma daban. Allahu akbar. To yanzu wannan ma daga falalan nan ai ma shine babban magana. Yanzu ladan sai an ƙirga kowane harafi ɗaya sai an baka lada 10, a baka kowane harafi ɗaya lada 10 10 ka za a bi. Bayan an gama baka wannan kuma sai Allah ya wani dumbuzo, wani dumbuza irin na Rabbul Alamina, sai ya haɗa maka. Yanzu kaman zamanin da muka yi tunda Qur'ani ya zaunar da mu, bayan ladan ayoyin da za mu karanta insha Allah ko na harafi ɗaya lada 10, in Allah ya ga dama zai ce dukkan mu nan kowa idan ya zo rasuwa ya cika da la ilaha illallah. Dala ba mu ja kaya ba. Ko kuma Allah ce sanadiyan yau kowannen mu idan ya zo wucewa abin nan sirati a ran tashin kiyama ba zai samu damuwa ba.
Ko kuma ma sanadiyan yau Allah yana iya cewa kawai zai kai mu aljanna ko hisabi ba za a yi ba. Allahu akbar. To wannan shine wa yazidahum min fadli. Bayan an lissafa na lissafi na ƙididdiga an yi, to akwai wani kamfata da wani antaya da Allah zai antaya ko sai ya ce ga nan saboda kawai a riƙe Qur'ani. Allahu akbar. Allah ka yafe mana. Yace wa yazidahum min fadli innahu, shi Allah ghafurun, mai yawan gafara ne, shakurun, mai yawan godiya. Allahu akbar. Sai ga an aje Qur'ani an koma ana mamare mamare, ana lalibe lalibe. Kaga mutum ya bar inda ake karatun Qur'ani ko ake maganan Qur'ani, ya je zai je wani waje. Wani wajen zaka je wajen wane? Shi wannan wani waye shi? Kuma me yake da shi? Me zai iya maka? Kuma shi gafurin shakur ne? Ba gafurin shakur ba ne. Dan adam shi a yanayin shi ba gafurin shakur ba ne. Dan adam ba in kai mi so 99 ran da kasa na 100 zai ce baka taba yi ba. Dan adam shi halin shi kenan. Amma shi rabbul alamin idan kai ninyan zaka yi abu yakan ce a baka lada kawai daga ninyan. Allahu akbar. Daga ninyan zaka yi kawai Allah yakan ce a bashi lada kawai kafin yayi. Ya kai gani wanda yayi kuma daga ninyan yi Allah ya ce ninyan nan da yayi ku bashi lada, ko ba san hadisin ba, ballantana mene mutum yayi. Allah ka gafarta mana. Saboda haka ne ya ce wa yazidahu min fadli, Allah zai musu ƙari daga falalansa, kuma Allah shi ghafurun mai yawan gafaran, shakurun ko mai yawan godiya. Allah ka yafe mana. Qala Abu Musa al-Ash'ari, ga wani babban malamin Qur'ani a duniyar musulunci. In aka ce a faɗi jahabizatul Qur'an biyar ake faɗi, daga ciki akwai wannan. Yau shugaban makarantar Qur'ani na al'umma na san qatibatan shine Abdullahi, shine Ubay bin Ka'ab. Yau bayan Ubay bin Ka'ab akwai Abdullahi bin Mas'ud, akwai Mu'adh ibn Jabal, akwai wannan Abu Musa al-Ash'ari din, sannan akwai Salim Maula Abi Huzaifa. Su biyar ɗin nan malam su ne jahabizatul Qur'an a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka tashi addu'a makanka ko kuma ‘ya'yanka, ka ce Allah ina roƙonka ka sa yara na su iya Ƙur'ani irin, sai ka faɗi su Abu Musa al-Ash'ari. Abdullahi bin Qais suna wannan, asalin sun shi Abdullahi bin Qais, shine wanda Annabi ya ce laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud. Shine wanda Annabi ya ganshe ce kai ka firgita ni, ka bani mamaki, ni na ji kana da murya mai daɗin gaske, muryan nan naka ya bani mamaki, ni na kamar ma Allah ya baka murya Annabi Dawuda ne. Annabi ya ce mishi, sai ya ce a Annabi kai ka ji lokacin, ya ce in ka ga lokacin nake maƙe nake makale a bayan gidanka kana karatun Qur'ani, ina jin karatun ka, ni na ga muryan ka ya kama da na Annabi Dawuda. Sai ya ce Annabi da na san kana maƙe kana ji na, da zan maka wanda ya fi wannan ɗin na jiya. Abdullahi bin Qais kenan radiyallahu anhu. Bari ku ji abin da ya ce. Ya ce inni la astahi alla anzura kulla yawmin fi ahdi rabbi marra. Allahu akbar. Ya ce ni ina jin kunyan a yini a ce ban samu na buɗe alƙawarin da ke tsakanina da Allah ba ko da sau ɗaya. Yanzu nan ku kalli wani darasi dan Allah. Ya ce shi yana jin kunyan ya zama bai buɗe Ƙur'ani ba a yini, wanda wasu daga cikinmu nan akwai wanda wallahi tallahi yau bai buɗe Ƙur'ani ba tun fitowar rana har gashi ta faɗa. Mun shiga daren mene? Alhamis. Ka dai ji abin da shi ya ce, ni ina jin kunya ce ban buɗe Ƙur'ani ba a yini marra ko da sau ɗaya, ina jin wannan kunya. Kuma ku kalli magana na biyu, ya ce fi ahdi rabbi ne. Ku kalla bai ce ina jin kunyan a zama ban buɗe Ƙur'ani a ba haka ce ba, alƙawarin da ke wato Ƙur'ani alƙawarin tsakaninka da Allah kawai dole ka riƙe. In kun tuna sotin namli da muka ja da farko, inna ma umirtu, ya ce wa an atluwal Qur'an, ko ba haka ya ce ba? Saboda haka nan buɗe Ƙur'ani da karantawa da haddacewa da fassara da neman fassara da aiki da shi da tadabburi aikinka ne, da hukunci da shi aikinka ne da Allah ya ɗora maka a rayuwanka na nan duniya kafin ka bar wannan duniya ta maliki yawmiddin. To da kula ka ji yanda sahabi ya ce ahdi rabbi, alƙawarin da ke tsakanina da Ubangiji na a ce ban duɗe ba ko da sau ɗaya.
In muka gwada da kanmu kamar yadda muka faɗa, sai ga an samu damuwa. Aljannan da suke nema ita ce ita ma muke nema. Mizanin da za a auna aikin su ita ce za a auna namu da ita. Wa nadau al-mawazin al-qist li-yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'an wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ka yafe mana. Wa qala Ibn Abbas, tofa ga wani kuma Abdullahi dan Abbas, shi kuma ga abin da ya ce, radiyallahu anhuma, Allah ka yarda da Abdullahi, Allah ka yarda da Abbas, Allah ka yarda da sahabban annabi dukkansu, Allah mu ma ka yarda da mu bayan su, ya rabbal alamin. Yace ma yamnau ahadakum idza raja min suqihi aw min hajatihi fattaka ala firashihi an yaqra thalath ayatin min alquran. Me zai hana ɗayanku, inji Abdullahi bin Abbas, me zai hana ɗayanku idan ya dawo daga kasuwan shi ko ya dawo daga bukatun shi da ya fita waje ya dawo, fattaka'a, ya kishingida ala firashi akan shimfiɗan shi a gidan shi, an ya karanta thalatha ayatin min alqur'ani, ya karanta ko da aya uku daga Qur'ani mai girma. To mu yan yanzu abubuwa da yawa suna hana mu. Yau da wuya ka ga a yanzu mutum ya buɗe Qur'ani yayi wajen awa ɗaya yana dubawa, yana ta buɗe falle, yana ta buɗe falle. Da wuya ga zamanin yanzu an hana mu, shaidan ya ingiza mu, yau ya ture mu daga barin wannan. In kaga an daɗe ana duba wani an yi shiru, waya ake dubawa. In mutum ya shiga waya, kuna ji, in ya shiga gidan waya sai ya hau benen wayan, in ya hau benen wayan sai ya ta tafiya a benen, ya nisa a benen, in yi nisa a benen sai ya sha kwana, in ya sha kwana sai kuma ya gangara. Inna lillahi, kaga to shi inna lillahi wa inna ilaihi. Kun sa ko wanda shi tun jiya wayan shi yake wani waje, ya shiga wani waje har yanzu bai fito ba. Wani kuma tun shekaran jiya, wani tun kwana da kwanaki har yau bai fito bai, a ce da ya fito daga ko ina a wayan shi ya zama zalla ne, bai wannan ba. To kana da ji an ce ko da aya uku, akwai wanda ba zai iya aya uku ba, akwai wanda dubawan ma ba zai yi ba, ballantana ya magana uku. Ya Allah ka yafe mana. Kuna da jin maganan magabatanmu na ƙwarai. Wannan maganan ba wai maganan wai 'yan zamani yanzu ba ne. Kana da yana kawo mana maganan wanda suka rayu tare da mai gida ne sallallahu alaihi wasallam, kuma su ba haka suke ba malam. Ina akhi ya ce ya kai dan wani, alaysa min al-hirman an tamurra al muslimi ayyam. Dan Allah mutum bai haramta ma kanshi alkhairi ba a ce kwanaki su zo su wuce shi, bal shuhur, wani kuma watanni ne ma suke wucewa ba maganan kwanaki ba, bal sinun, wani shekaru ne suke wucewa, wa huwa la yaqra'u ayatan min kitabillahi ta'ala, bai karanta alqur'ani mai girma. Da Allah wannan ba ya haramta ma kanshi alkhairi ba, ba ya sanya ma kanshi tsiya ba, a ce maganan Allah baka karanta, baka kallo, baka harka da shi. A nan mun faɗa maka cewa Abdullahi dan Mas'udin ya ce idan kana so ka gwada alaƙanka tsakaninka da Rabbul Alamin, sai ka ɗauko musafin Qur'ani ka gwada tsakaninka da Qur'ani. In ga tsakaninka da Qur'ani kuna haka, to haka ke da Allah Rabbul Alamin. Idan ka tsakaninka da Qur'ani ana nesa nesa tsakaninka da Qur'ani, sai da sa shi a shelf a gidanka ya ta ƙura, to tsakaninka da Allah ma haka ne. Allahu akbar. Kun ga wani ya ce, kun gane ma'auni, za ka auna kanka tsakaninka da Allah ta mene? Ƙur'anin Allah. Da mu ka je kusa da Ƙur'ani, da mu kana kusa da Allah. Da mu kai ma Ƙur'ani nisa, kai ma kai nisa da Allah. Kuma Allah baya da buƙatan sai ka zo kusa da shi. Bayan haka je mutane suna ma Allah gori. Mutum ya zo masallaci ka ji ya ce wai an samu yayi yana zuwa. A wane ya sama kana zuwa? Wane ya sama kana zuwa? Ka ce an samu kana zuwa masallaci, liman ya sama kana zuwa? Ko su iyayen masallacin, su kwamiti member, su ne suka samu kana zuwa? Aba malam, duk wanda kaga ya zo masallaci, Allah ne ya taimake shi yake kawo shi, ba shi ke taimakon Allah yake zuwa ba. Wanda na ya ce an samu ina zuwa. Allah ka yafe mana. Akhi, alaysa min al-hirmani an tamurra ala al-muslimi ayyamun bal shuhurun bal sinun wa huwa la yaqra'u ayatan min kitabillahi ta'ala? Wannan bai haramta ma kanshi alkhairi ba. Mai irin wannan ka ji mutum tsakanin shi da saukan Qur'ani mai girma tun 60s ko 70s In an zo ba shi wasu, ka gane, wani mukami, ana zuwa ana kaman tarihi, sai ka ja ce ya sauke Qur'ani wajen shahararren malami wane. An lura tun kaza, ka gane, sai ka ji an faɗi wani shekaru baya can, wai tun wai wannan saukan shi ne ake wannan alfahari shi ake yawo da shi a duniya. Yau a jihan shi za a ba shi mukami, yanzu ana karanta cewa shi fa ma ya sauke Qur'ani. Yanzu wannan saukan shi ne zaka je lahira da shi, malam. Wani saukan ma akwai zuƙu a ciki, wani saukan kuma ba da gaske ba ne ma, bai ma sauken ba. Kawai tun da ya karatu wurin shi, kadda a ce shi ba Muhammadiya tare da shi, ya yi karatun boko ya ƙoshi, ya kai matsayin farfeso ko ya zama farfesu, an lura, amma ƙur'ani ba bayani, ba abin da ya yi game da ƙur'ani. Kuma malam, idan ka je lahira ƙur'ani ne za a tambaye ka. Tun da ka ji wannan aya na ta ce innama umirtu an a'buda rabb hadhihi albaldati alladhi harrama lahu kullu shay wa umirtu an akuna muslimin wa an atluwa alqur'ana. Wallahi aikin da Allah zai fara tambayan ka kenan idan ka je lahira. Allah ka yafe mana, Allah ka ji kanmu. Akhi, inni sa'iluka su'alan, ya ce kai dan wani zan maka wani tambaya. Dama littafin kullu tambaya ne kawai, tambayoyi ne. Kai kuma ka ya ce su'alan fa kun sadiqan fi jawabi, ya ce ka zama mai gaskiya wajen amsan tambayan nan da zan maka. Wa sawa'un ajabta ala hadha su'ali am lam tujib, ya ce ko ka bani amsa ko baka bani amsa wannan tambayan ba, fala ahada ya'lamu bi dhalika illa allamul ghuyub. Allah masanin abin da ke fake shi yafi kowa sanin in ka ba da amsan daidai ko baka ba da amsan daidai ba. Akhi, ya kai dan uwana, atadhkuru akhira marra khatamta fiha kitab Allah ta'ala? Zaka iya tuna lokacin ƙarshe da kai saukan Qur'ani mai girma? Sauka, khatamt, ka sauke. To fa an zo maganar saukan. Akwai wanda ko da Ramadanan nan da ya wuce bai sauke ba. In an hada da wancan shekarar ma, in an hada duka biyun ba sauka tare da shi. Kai wani idan aka hada duka shekarun da ya a duniya har yanzu bai sauke ba. La ilaha illallah. Baka sauke ba? Ka sauke digiri, haka ɗora da masters, haka kai PhD, shi kuma Qur'ani ba a sauke ba ko sau ɗaya. Ya ce dan Allah dan wana, zaka tuna ƙarshen saukan da kai ma Qur'ani? Akhi, atadhkuru kam juz'an min alqur'ani qara'ta fi amika alladhi anta fi? Zaka iya kiyaye ɓangarorin Qur'ani da ka karance su a wannan shekarar da kake ciki? Zaka iya aunawa? Fa in kunta min muhafizin ala tilawatihi, in ka zama cikin masu kiyaye karanta Qur'ani mai girma, kana karanta shi bil haqqi, da gaskiya, faltahmadillah, sai ka gode ma Allah. In ji mai littafi ka gode ma Allah idan kana cikin masu karantawa. Was'alillah almazida min at-tawfiq, ka kuma ce Allah ya ƙara maka dacewa, ka ƙara, ka ƙara, ka ƙara. An lura? Wa in kunta ghayra zalika, idan ko ka san fa malam abin da muke faɗan nan kai baka ciki. An lura? Yawwa, kai baka cikin masu karanta littafin Allah, kuna cikin masu man Qur'ani kunnun uwan shegu da akan faɗa, Allah ka tsare ni ka tsare ku. Yace in haka kake, fa halla sa'alta nafsak, me yasa ba za ka tambaye kanka ba, hasabta haka yi makanka hisabi ba? Ma hadhihi al-ghafla, ka ce ma ranka wannan wani irin gafala ne na yi a ce har yanzu ban haɗa littafin Allah ba har yanzu. Wa ma hadha takasul, ka tambaye wannan wani irin kasala ne, wa taghaful, da gafala na da gangar, an kitabillah, daga bar littafin Allah wanda yake shine asalin abin da ya kawo ni, primary assignment ɗinka da ya zo da kai duniya yana ciki. Mun ja muku aya suratul Naml, Allah ka yafe mana. Yace malaki, ba za ka tambayi ranka wai me ya same ke tatawalain an fi'il khairat, ya ke raina, ya kike sakaci, kike sanya game da aikata alkhairi? Malaki tata'akhkharina an amalin, me yasa kike makara, kike baya baya game da aikin da yanfa'uk, zai miki amfani, yawma la yanfa'u malun wala banun, a ranar da dukiya da yaya ba za su yi amfani ba. Ya za ki rinka wannan sakacin? Ai ba abin da ke tara lada, in kun tuna da bayaninmu na baya, kaman Qur'an. In dai a tara lada ne, sa lada ya zama asin da asin na lada, muƙantara na lada, sai Qur'an.
Mun faɗa ko ayan da muka karanta yau nan ta faɗa. Karatun Qur'ani bayan ka karanta an baka ladan karanta, to akwai kuma wani abu da Allah zai bayar kawai na daban, shi kaɗai san abin da zai bayar. Allah ka yafe mana. Akhi, hawil an tata'allama qira'ata kitabillah. Kai dan uwana, kai ƙoƙari ka koyi littafin Allah, ka koyi karanta shi. An tashi magana mutum ya ce ni ban san baki ba. Ha, to ya baka san baki ba, ka san bakaken waya? Dole ne sai da waya malam. Ku tsaya ku ji, duk wanda ya zo duniyan nan har ya bar duniya bai taɓa duba waya ba, ba abin da zai faru. Amma ya zamanin da ba wayan kuma suka zo suka gama suka tafi kuma ba wayan kuma ba abin da ya faru. Allahu akbar. Amma duk wanda ya zo duniya bai duba littafin Allah ba, ya san hisabin shi ma tun hisabin ma Qur'ani tun daga kabari yake, ba sai an je kiyama ba. Tun daga cikin kabari, daga cikin tambayoyin da za a yi manya-manya akwai wa ma amaluk, me aikinka a duniya? Annabi a wurin amsa, kun san annabi ya faɗi tambayoyin kabari, ya faɗi amsan su. A cikin amsan wajen an ce wa ma amaluk, ya ce mumini da muƙini idan yazo zai ce ne qara'tu kitaballah fa amantu bihi wa saddaqt. E mumini ko muƙini in an ce me aikinka a duniya, zai ce aikina shine karanta littafin Allah, na yi imani da shi, na gazgata shi. Kun ji mumini kenan, kun ji muƙini kenan. Wanda ba haka ba, duk wanda bai mai da Qur'ani aikin shi ba, wallahi tallahi ba zai iya ba da wannan amsan ba. Kun san annabi ya faɗi tambayoyi ya ba da amsa, amma amsan kaman an ba da sata amsa ne mai sauƙi a ɗauka a bayar. A mana in mutum bai yi ba, ba zai yiwu ba. Ga nan a yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan, yace la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman, sai yace mene? Wa qala sawaba. Dole mutum ya faɗi daidai, mutum ba zai faɗi ƙarya ba. Irin yadda ake a duniya ba dai ba kotun duniya ba dai a je kotun Allah na wannan ba. In an yi wannan a kotun duniya, to wannan duniya alƙalin ba alƙalin alƙalai ba ne. Amma aka kuskura ka je kotun alƙalin alƙalai, in ma baki yana neman ya faɗi abin da ba dai, sai a ɓame bakin, sai hannu sai ya bada bayani, ko ƙafa ya bada bayani, ko fata ya bada bayani. Ya Allah ka yafe mana. Yace idan ba kake ba, fa halla sa'alta nafsaka wa hasabtaha ma hadhihi al-ghafla wa ma hadha at-takasulu والتغافل عن كتاب الله تعالى، ما لك تتوالين عن فعل الخيرات، ما لك تتأخرين عن عمل ينفعك يوم لا ينفع مال ولا بنون. أخي، يا كي دان وانا، كي ƙoƙari ka koyi karanta littafin Allah, kai ƙoƙari ka koyi karatun Qur'an. Yace akhi, ya kai dan wana, in kunta mimman la yastati'una qira'atal Qur'an, in kana cikin wanda ku ba ku iya karanta Qur'ani mai girma, ba ku iya ba, fala tastahi akhi min ta'allumi kitabi rabbika ta'ala. Kar ka yi kunyan, kar ka ji kunyan koyan littafin Allah subhanahu wa ta'ala, kar ka ji kunya. Yace kuma walhamdulillah, mun gode ma Allah, fa inna subulat ta'limil yawma mutawaffira, hanyoyin koyo da koyarwa na Qur'ani mutawaffira, suna da yawa. Ba akwai virtual lecture ba, ba ana yi ba, za ka yi virtually. Allahu akbar. Kuma ba inda za ga Allah bai samar da inda za a iya a koya ba. In ma ba shi a inda kake rayu, sai ka tashi ka je inda za ka koya. Wannan ai is worth it ka je din. Ko za ka tsaya ne ka ce ma Allah ba ni ba mai iyawa ne a cikin mu, ai akwai damuwa, akwai matsala. Allah ka yafe mana. Yace ولتعلم أخي أن خير ما تعلمته هو كتاب الله تعالى. Mafi alkhairin abin da zaka koya shine littafin Allah. Ka je kana koyan wani ABC, kai kuma baka iya Qur'ani ba, akwai matsala. Kun san ba wani za a aiko mishi da wani takarda mai mahimmanci, ƙila a cikin takarda an haɗa da wasu kuɗaɗe misali, aga ana ta bayanai, kuma ka gane irin da gano wannan bayanan kamar an sa 2, 3, 4, 5 har zuwa 9 misali, da wasu zirori, kuma aka rubuto da yaren da bai iya ban ba, ga nan da nan ya nemi yadda za a je abin nan, irin ya je Department of abin nan Nigerian African Language, ko ba haka za ka dole an je wannan department din an maza maza a ce da Allah ya mana fassarar wannan bayanin, saboda mene yana gudun wannan kuɗin kasu zo su wuce. Sai littafin Allah ne za a je ma Allah a ce ma Allah ai ni ban iya bane. Ha, duk lafiyar da Allah ya bayar, Duk rayuwar da Allah ya bayar, duk kwakwalwar da Allah ya bayar, bore duk sai a shaƙe ma Allah iska, a cinye ma Allah abinci, a shanye ma Allah ruwa, kuma a ce ba iya maganin shi ba, ai kai ka san Allah ba zai yadda ba. Allahu akbar, Allah ka yafe mana. Yace qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi ya ce khairukum man ta'allama al-qur'ana, a nan ne khairukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allama. Mafi alkhairin al'umma annabi shine wanda ya koyi qur'ani ya koya. Kun ga khairiyya a al'umma annabi da tafi dukkan al'ummomi alkhairi, to an shigo cikin al'umma annabi, to wanda ya fi alkhairi shine wanda ya koyi qur'ani ya koyar. Shi yasa hatta sahabbai, barin ga muku maganan nan, Ubay bin Ka'ab, irin su Abu Huraira sukan ce ya hai ya wuce su a ganin saboda shi yayi tabarru'i a Qur'ani. Har irin su Imam Bukhari, ka duba irin aikin da suka yi wa musulunci, wai sukan koma wai suna da na sani masu da Qur'ani suka yi kawai. Imam Bukhari masu irin wannan littafi, an lura ya koma yana da na sani da shi da Qur'ani ne ma ya tasa a gaba a rayuwar shi. Wanda a cikin Bukhari akwai za ka an ce babu ƙaulin lahi tabaraka ta'ala, sai ja aya, sai ja hadisan da suka fassara mene ayan. Da Allah ba yi mu Qur'ani aiki ba kenan, amma za ka shi yana ganin kamar ya kasa, ya kamata ne da a ce yayi tabarru'i ne kawai a Qur'ani kawai zalla. Saboda tsabagen wannan hadisi din su suna ganin ya kamata ne a ce mutum ya duƙuba Qur'ani ne kawai zanga zanga kawai a rayuwar shi. Allah ka yafe mana. Akhi, عليك بالاجتهاد في تعلم كتاب الله تعالى حتى تتقن قراءته وتجوده، فإن في ذلك أخي الثواب العظيم. Yace ya kai dan wana, kai ƙoƙari man, ka dage wajen koyi littafin Allah har ka zama ka iya shi, karatun shi ka dandake shi, ka iya shi, kuma ka kyautata shi, domin idan ka haka nan ladanka ya girmama, ya yawaita. Wala tansa, kar ka manta, anna man ijtahada, duk wanda ya ƙoƙari fi ta'allumihi wajen koyan Qur'ani, wa huwa shaqqun alayhi, kuma sai yana shan wuya wajen koyan, lahu ajran, ladan shi double ne, yana samun double major. Kuji Qur'ani ne mai irin wannan. Yau tunda ka sha wuya sai ya ce to wahalan ma ya zama lada kuma daban. Allah ka yafe mana. Ga hadisin nan Bukhari da Muslim, ya ce al-mahiru bil Qur'an, wanda ya iya Qur'ani, ma'as safaratil kiramil barara, yana tare da mala'ikun da ake ce musu safar, siffansu ne kuma alkiram, siffansu ne kuma albarara. Idan an ce yana tare da su ma'iyyan, kamar yadda Imamun Nawawi ya fassara a littafin shi na sharhin Muslim, an lura in kun Bukhari da Muslim ne, a sharhin shi ya ce ma'iyya din yana iya ɗauka ta gefen shi makarancin ko ta gefen su a safara ɗin. Wato idan yana gefen safaran, wato muƙamin da mala'iku suke can kusa da Allah, nan Allah zai ɗauki matsayinka kawai kai ka can kusa da Allah. In ka iya Ƙur'ani to ka koma kawai matsayinka kusa da Allah kake kawai, ku ne VIPs na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Idan koma iyan ya ɗauko daga ɓangaren su mala'ikun ne zuwa gare ka, wato yana nufin wanda ya iya Ƙur'ani duk inda zai je sai mala'iku sun bi shi, za su raka shi. In dai ka ga mutum a Najeriya nan idan yana tafiya sai an samu wani tsarin yana wuce ya cewa wai wa Allah ga yanan zuwa, wai ka gane ana nuna, ka gano cewa wannan ko kwangiri ko noti ko kusa na ƙasan, ko baka lura ba. To dan Allah wanda Allah ya haɗa shi da mala'iku suna raka shi da inda zai je kuma la ilaha illallah. Gwamnati ai ba na Najeriya ba, gwamnati na Rabbul Alamin. Aka ga matsayi ya tarkata ya kare a wannan wurin. Malam, mukamin da ke ƙasa an ga abin nan jiniya ya zama daraja, sai maganan jiniya da ya zo daga sama shine ba daraja ba malam. Wannan mutane ne ba suke raka shi ba da ƙarafa a gabansu da bayan shi, ko ba haka ba? Wannan mala'iku ne fa, ko ganin sau da daraja ba a iya ganin su. Amma in ji annabi sun ya ce akwai su. Ma'as ga yana annabi ya ce ma'as safatil kiramil barara wallazi yaqra'u alquran, muhallin shahid, wanda yake karatun qur'ani wa yatata'u fihi, kuma yana inda inda yana shan wuya, wa huwa alai shaq, yana bashi wahala, lahu ajran, yana da lada ne double major, sau biyu za a bashi, ga ladan karatun ga ladan wahalan da ya sha.
Kaga ashe ba wani abin da ka manta, wani wahalan da ka sha wajen koyon Qur'ani, ka tashi ka je wuri mai nisa, ko an ɗauki lokaci baka gama iyawa ba, ko kuma ka kashe kuɗi, ko ka yi zufa, ko kuma ma malamin ƙila ko kai kakan ga kaman ko bai maka ba misali, amma ka daure ka iya, duk wannan lada ne, duk lada ne malam. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Qala al-Imam al-Qurtubi, shugaban masu tafsirin Qur'ani na duniyar musulunci, Imam al-Qurtubi ya ce at-tata'tu'u at-taraddudu, shine kwan gaba kwan baya. Mutum yanzu yana katin yana kwan gaba kwan baya da ƙyar yake yi fil kalam, a magana, ayyan wajen shan wahala wa su'uba da kuma yi da ƙyar. Wa inna ma kana lahu ajran, an ce yana da lada biyu ne, min haythu tilawa, sau daga karatun, wa min haythu mashaqqa, ga kuma wahalan da yake sha. Wa darajatul mahir, shi ko darajan wanda ya iya, duk wanda ya iya Qur'ani sosai, fauka zalika, yafi wannan shi da za a bashi double, shi nashi ya wuce double, ya wuce multiple. An lura yawa, Allah ka yafe mana. Yace kullihi li'annahu qad kana alqur'anu fawqa zalika kulli, li'annahu qad kana alqur'anu mutati'an alaihi. Yace domin shi wanda ya kware, ai shi ma a baya shi ma Qur'ani ya zama mishi wahalan da ƙyar yake yi kafin mene ya ƙware ya iya, ko ba haka nan ba? Yace summa taraqqa, sai ya zama ya hauhawa, ya hau an zalika, daga wannan matsayin wahala din, ila an shubbiha bil mala'ika, an kwamanta shi da mala'ika, an kai shi inda mala'iku suke. Wallahu a'lam, Allah shi fi kowa sani. Allah ka ba mu Qur'an ya hayyu ya qayyum. Allah ka sanya Qur'ani ya kwarara a harsunanmu yanda kake so ka yarda. Allah ka haskaka zukatanmu da Qur'ani ya dhal jalali wal ikram. Allah ka aiwatar da gaɓuɓɓanmu da Qur'ani ya hayyu ya qayyum. Allah ka sanya Qur'ani ya zama yana gabanmu muna bin shi. Ka tsare ni Allah, ka tsare duk wanda ke gabanka nan, kar mu je mu sa Qur'ani a bayanmu. Ka san wanda ya sa Qur'ani a bayan shi, to Qur'ani zai ingiza shi ne sai wuta. Abin da ake so ka sanya shi a gaba, yana jan ka kana bin shi. An lura ko? Allah ka yafe mana. Kakka ya mai da Qur'ani bayan ka a rayuwa, kakka yadda malam a gidanka a ce wai ana duba wasu abubuwan da sun fi Qur'ani. Ka san akwai wanda yanda ya kalli jarida wallahi bai kalli Qur'ani ba a rayuwar shi. Akwai wanda yanda ya kalli talabishin wallahi bai kalli Qur'ani ba a rayuwar shi. Wannan an zo mishi hisabi, ya kake gani malam? Wani amsa ma zai bayar? A ce kana gane yadiddika fiye da yadda kake gane ayoyi ko kuma surorin Qur'an. Haba malam, wani fa daga ganin waya ya gane. Wani waƙa ne irin waƙe-waƙe da aka yi ka gane, ko irin ma na Hausa ko na me, yana jin waƙan kawai ya gane wanda ta yi waƙan. Idan su biyu ne ya gane ta yi ne da ita ne da wani suka yi, kuma a fim ɗin kaza ne da kaza da kaza da kaza da kaza. Wani kuma ana faɗin ɗan ƙwallo kawai na kaza zai ce haba wannan ɗan gari kaza ne, sannan ƙafan nan nashi is worth kaza, ya kuma ci ƙwallo kaza, sannan allowance ɗin shi kaza. Malam zai baka wani abu a ciki ko zai baka malam mai amfani wannan ilimin da rashin sanin shi bai cutarwa, sanin kuma bai wani amfani, ba zai baka komi a ciki ba, ballantana sanin shi bal ma ya koma ya zama cutarwa. Saboda irin sanin waɗannan abubuwan shi ke hana mai da muhimmanci. In ka je kana sanin abin da ba zai maka amfani ba, ta akwai masu amfani da ka aje su gefe ɗaya ne, kuma babu abin da ke da amfani zalla kaman Qur'an. Komi nashi daidai ne kuma wadaida, komi nashi alkhairai ne dukka. Allah ka yafe mana. Yace akhi fillah, laqad qassama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an-nas fi qira'ati al-Qur'ani ila aqsam. Annabi sai ya kasa mutane zuwa kashe-kashe game da karatun Qur'an. Sai kan shiru kaji wani karo kai. Wa ha ana asu'u laka hadhihi al-aqsam, ya ce zan kawo maka wannan karkashe karkashen. Fanzur akhi, ka duba ya kai dan uwana, fi ayi qismin ant, kai kana ina ne? Allahu akbar. Yace qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, al-mu'minu alladhi yaqra'u al-Qur'an wa ya'malu bihi kaluturujja Annabi sassan ya ce muminin da ke karanta Qur'ani kuma ke aiki da Qur'ani ya kama da uturujja. Uturujja shine kamar a ce tanjirin ko kuma pineapple. An lura kun ga pineapple shi wani irin a ɗan icce ne. Ga yana annabi ya ce ta'amuha tayyibun wa rihuha tayyib. Duk wani ɗan iccen da ke da zaƙi idan an ɗanɗana shi, in an shaƙa shi kuma ke da ƙanshi, to shine uturujja. Uturujja. To misalin muminin da ke yawan karatun Qur'ani kenan, shi ya kama da uturujja in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa da ni da ku muna cikin wannan ɓangaren. Amma ba karanta Qur'ani kai ka san baka shiga ba kawai. Allah ka yafe mana. Wal mu'minu alladhi la yaqra'u al-Qur'an wa ya'malu bihi kat-tamrah ta'amuha tayyibun wa la riha laha. Muminin da kuma baya karatun Qur'ani, shi ya da shi mumini ne, ni kan a wani dame ni malam, ana wani damuna. To ya ce kaman yana aiki da Qur'ani amma bai yana aiki da Qur'ani, mumini ne shi amma yana aiki da Qur'ani amma bai karantawa, bai karanta shi, ba wani gwanin ba wani mai ƙoƙarin karanta Qur'ani ne a rayuwar shi ba. Ka san akwai wanda shi tsakanin shi da Qur'ani sai dai liman ya karanta mishi a magariba da isha'i da asubai. Wani yanda yake shiru ya saurari karatun asuba ko magariba ko isha'i har a zo da la'asar ma kai kan tsaya kawai ta cizon leɓe har a gama sallan. Allahu akbar. Kaga a magariba yayi shiru ya saurara, a zo da la'asar ma ashe shi ma kawai dai shirin yake yi. Allah ka yafe mana. Ba muna so mu ce ko sallan shi ta yi ne ko bata yi ba, shine magana ba. Mu dai abin da muke magana, shedan yana neman ya kai mu ya dankofar da mu sai rayuwa ya ƙare mutum ba tare da yayi asalin abin da ya kawo shi duniya ba. In dai misali yau ka san baka buɗe Qur'ani ba har yamman nan, kuma ka gane har jiya ma baka buɗe Qur'ani ba, kawai kai kawai tun a nan kai ka san hisabin kawai akwai matsala malam, akwai damuwa malam. In ya za ka duba waya kuma ka duba, misali ko da kana duba ce ka duba Qur'ani awa ɗaya kuma ka duba waya awa ɗaya, shi ma ba daidai ba. Ai ba daidai ba a ce da waya da Qur'ani kuma duba su ya zama daidai. To mu yanzu ba ma maganan Qur'ani a duba ba, a ba a duba shi ne kwata-kwata, waya kuma sai a ce an duba ɗin. An duba ɗin wai duk abin da za a yi a yi. Malam kake faɗin haka? Ba gane maganan ba, haka muke faɗe bilisanil mene hal ɗinmu. Yau, ko ba mu ce an duba ɗin ba, duk abin da za a yi ba, amma by extension ku lura kamar haka muke nufi. Allah ka yafe mana. Ya ce misalin dabino ne, in kula dabino in an ci akan ji zaƙi amma ba shi da wani ƙanshi. To misalin musulmi muminin da bai karatun Qur'an, kaga bai kyautu ba mana. Wa mathalul munafiqi alladhi yaqra'u alquran, misalin munafikin da ke karanta alqur'ani mai girma kan raihana, ya kama da irin abin nan, akwai wani ice na turare, kun gane shi ko? Wannan mai tsawon nan, in kullu da shi ya ce rihuha tayyibun wa ta'amuha mur, ko kuma irin su dalbejiya. Dalbejiya shi ma za ka yana da wani ƙanshi ƙanshi, amma in aka kuskura aka ɗanɗana za a ji ɗaci. To misalin munafiki da ke karanta Qur'ani kenan. Kaga duk siffa bai kyau ba, siffa bai kyau ba malam. Ko da ga ƙanshi amma kuma an taɓa aka je ɗaci, ba ya yi kama da juji ba kenan. Allah ka yabe mana. Juji a iri sai ga yana da burgewa, amma an je wurin sai ga ƙazanta iri iri. Allah ka yafe mana. Wa masalul munafiqi alladhi la yaqra'u alquran, misalin munafikin da ba karatun Qur'ani, gashi munafiki kuma ga rashin karatun Qur'ani, kaga shi abun nashi ma ya yawaita. To ya ce kal Hanzala, kaman duma ne. Duma ita tsamu hamur, ita in an ɗanɗana za a ji tana da ɗaci, aw khabith, ko kuma ba daɗi, wa rihuha mur, sannan kuma ƙanshinta ba ta da ƙanshi, tana da wari-warin. Allah ka yafe mana. Rawahul Bukhari wa Muslim, wal lafdhu lil Bukhari. Akhi, ihris ala an takuna mimman yaqra'una kitab Allah ta'ala. Ya kai dan wana, kai ƙoƙari ka zama cikin masu karanta littafin Allah ta'ala. Wa qad alimta akhi ma fi dhalika min al ajr al kabir.
Ka san abin da ke cikin karanta littafin Allah na lada babba. Fa kaifa yatibu li nafsika an yafutaka dhalika al-ajru kullu, an yafutaka dhalika al-ajru kullu. Ya ne zaka ji daɗin a ce wannan ladan ya wuce ka? Bai kamata ladan ya wuce ka ba. Ka zama ba karatun Qur'ani sai seasonal. Irin Ramadana yanzu sai ga ana Qur'ani zanga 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 zanga, ko wanda tun da ya sauke a Ramadana har yanzu bai ma duba Qur'ani ba. In an tambaye su yakan mamma Allah abin nan gori ne, an samu ma na karanta da Ramadana. Ko kuma shi yana ganin ma yanzu shi yana bin Allah ba shi, saboda yayi irin wai da yawa ɗin nan a Ramadana. Allah ka yafe mana. Shi Qur'ani bai san a rinka dadewa ba a duba shi ba, ta'ahud yake so. Ta'ahud sunan kishiyan ta'ahud shine jafa. Jafa kuma annabi duk ya faɗe su a hadisi. Jafa shine yin ma Qur'ani nisa, a ɗauki time ba a duba shi ba, kamar irin an ɗan manta da shi na kwana biyu. Qur'ani bai san haka, shi ya fi son kyaf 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 kyaf. Ta'ahud shine jaddada alƙawari, sabunta alƙawari. Ɗazun nan fa ka duba kuma yanzu ka ƙara duba, to haka Qur'ani yake so da kai har ƙarshen rayuwar. Uthman bin Affan, ba sunan masallacin ba kenan? To sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya ce yana neman Allah ya tsare shi daga ranan da idan shi ba zai kalli Qur'ani. Saboda haka su kullum sai sun duba Qur'ani. Ran da zai rasu ko za a kashe shi, an kashe shi ne kuma yana karanta Qur'ani. Duk rigiman masu rigima da suka haro gidan shi ba su hana shi karanta Qur'ani ba, yana karanta Qur'ani suka sassare shi, jini ya fantsaman ma Qur'an ya fada fa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Kuma Allah ya tsaya mishi akan sun sai da Allah ya nuna mishi sakamako kafin a bar duniyan nan. Wanda suka yi mishi wannan abin suka yi mishi, Allah ya hukunta su tun a duniya kafin a je lahira. Amma dai mai muhallin shahid ya tsayu tsayin daka tun farkon rayuwar shi, bai yadda hatta ranar da zai rasu da ya mutsin ranar a ce bai duba Qur'ani ba. Sai mutum ya ce kai malam, yadda muke da jarabawan nan ni ba zan iya duba Qur'ani ba, a bari sai mun gama na duba. Komin ya mutsi malam ka rinka duba Qur'ani. Duk halin da ka shiga ka rinka duba Qur'ani. Akhi ihdar hijra al-Qur'an, ya kai dan uwana ka kiyayi guje ma Qur'an, shine magana na gaba. Ka kiyayi guje ma Qur'an, banda gudun ma Qur'an. Tsere ma Qur'ani hadari ne. Tsere ma Qur'ani hadari ne. Yace akhil muslim, anzalallahu ta'ala kitabahu lil amali bihi wa tilawati. Allah ya saukar da Qur'ani ne domin aiki da shi da kuma abibi karanta shi. Faman kana kitabullahi ta'ala manhajuhu fil haya, duk wanda ya mai da Qur'ani ya zama shine manhajin shi na rayuwa, fa dhaka sa'idu, wannan shine hayayye, la as'ada minhu, ba wanda ya fi shi hayewa. Wa man hajara kitaballah, wanda ya tsere ma littafin Allah ya ma Qur'ani hijira, wa ja'ala hawahu wa shahawatihi manhajan lah, ya mai da sha'awa sha'awansa da sarran shi zama shine abin bi gare shi fi hayati a rayuwar shi, fa dhaka shaqiyyu haqqan, wannan shine fadadde taɓaɓɓe na gaskiya. Akhi, ya kai dan wana, ma qauluka fi man wada kitaballahi ta'ala fi raffin min Arafa fi baitihi hatta alahu al-ghubar. Me kake faɗe game da wanda ya sanya Qur'ani mushafi a gidan shi, a shelf daga cikin shelves ɗin shi ya sanya Qur'ani har sai da ƙura ya ma sai da ƙura ya burbuɗe a Qur'anin. An lura, wa in harraka, wa in kaga an taɓi Qur'ani a gidan shi, fa inna ma yuharriku ma bayna taratan wa ukhra litanzifihi min al-ghubar. In kaga an taɓi Qur'ani, an taɓa ne domin za a yi morphing, ka gane, a ɗan gogoge sai a goge ƙuran, wai tsakanin mutum da Qur'ani da ke gidan shi kenan. Wa qad yuharriku ghayru li yaqum bi hadhihi muhimma, wani lokaci ma ba shine mai gidan yake taban Qur'anin ba, a mai aikin gidan ne za a sanya titin za ta taɓi Qur'anin ta goggoge ta gogoge. Shi ko mai gidan tsakanin shi da Qur'ani sai dai ce ina da Hafsu, ina da Warshu, ina da Qalun, duk ina da su, in an je za a gansu. To malam kana da su kuma ba karanta, me amfanin kana da su? Allah ka yafe mana. Yace wa qad yuharriku ghayru li yaqum bi hadhihi al-muhimma, wa qad yuharriku al-atfal. Wasu gidajen ma ba masu taɓan Qur'anin sai ƙananan yara.
Lil abath, kawai wasa bihi ahyana wani lokaci. Akhi, kam wa kam min ulaika alladhina la yatadhakkaruna akhir marra qaru fi kitabillahi ta'ala. Dan Allah, so nawa ake samun irin wannan cikin musulmai wanda su ba san ƙarshen lokacin da suka taɓa karanta littafin Allah, sun dare da karanta littafin Allah sun manta. Akhi, ya kai dan wannan, zalika huwa al-hijr, wannan ɗin nan shine hijiran da ake magana, shine guje ma Qur'anin da ake magana. Wa sahibuhu, mai irin wannan aikin, gadan a gobe, huwa alladhi yakunu al-Qur'anu khasima, shine wanda Qur'ani zai zama abokin husuman shi, shine Qur'ani zai kai ƙaran shi a tsaya ga shi ga Qur'ani kuma ana shari'a. Allahu akbar. Manzan Allah ya kai ƙaranka a kotun alƙalin alƙalai Allah, kuma na ce mutum zai ci nasara? Ai kaka yadda a kai ƙaranka. Wane annabi yake kaiwa ƙara? Masu gudun maƙur'an, masu yin maƙur'ani hijira. Fi yawmin, a wannan yinin da ya kunu muhtajan fihi ila alhasanati alwahida, a irin yinin da mutum yake neman lada ƙwara ɗaya ya haye, sai ga a ranar kuma an shiga shari'a tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ya tsere ma Qur'ani mai girma. Akhi, ayu hirmanin azam min hirmani rajulin, wani irin tsiya ne ko haramta ma kai ne irin haramta da mutumin da yusbihu, zai waye gari, wa yumsi, ya yammatu, wa huwa yubsiru kitaba rabbi, yana kallon littafin Allah amamu, a gabansa, thumma la yatawazzaru minhu li akhiri irati, amma ba zai dan ɗibi wani lada a cikin littafin ba. Ga Qur'ani yana gani amma ba zai buɗe ya karanta ba, kaga bai ɗibi komai ba kenan. Qala Abu Musa al-Ash'ari, ga babban malamin na Qur'ani an ƙara dawowa da shi, Abdullahi bin Qais radiyallahu anhu, ya ce inna hadha al-Qur'an, lalle wannan Qur'ani, ka'inun lakum ajra, yana samar muku da lada, wa ka'inun lakum dhikra, yana sa muku ɗaukaka da daraja, wa ka'inun lakum nura, yana ba ku haske Qur'ani, wa ka'inun alaikum wizra, sannan yana samu muku zunubi da alhaki da tambaya da ƙalubale. Yi Qur'ani ba in an yi mishi abin da yake buƙata shikenan an tsira, in kuma ba a yi ba akwai tambaya. Ittabi'u hadha alquran, in ji Abu Musa shi ya ce ku bi wannan Qur'anin, wala yattabi'annakumul wala yattabi'annakumul Qur'an, kar ku bari Qur'ani ya bi ku, ku bi Qur'ani, kar ku bar Qur'ani ya biyo ku. Fa innahu, domin yanda abin yake, man yattabi'il Qur'an, duk wanda yake bin Qur'ani, yahbitu bihi fi riyadil janna. In dai kana bin Qur'ani, kana bayan Qur'ani, kana bin shi kamar yadda muka faɗa ɗazu, zai ta janka, zai ta janka, sai ya ja ka, sai ya kai ka farfajiyan aljanna, sai aljanna kawai malam. Wa man ittaba'ahu alquran, wanda ya bar Qur'ani kuma a baya Qur'ani yana bin shi, ya ce yazih ay yadfa fi qafa, zai rinka tunkuɗa abin nan ƙeyan shi, fa yaqdhibuhu fi jahannam, ya wurga cikin jahannama. Allah ya tsare ni ya tsare ku daga jahannama. Wa ana aqif bika inda aksamil hijr, ya ce ga nan zan ga maka karkashe ƙarƙashen tsere ma Qur'ani da mutane suke yi. Li an qula laka hadhihi al kalimat al jami'a, in ɗauko maka wannan kalmomin wanda suka tattaro alkhairai, lil Imam Ibn al Qayyim, na babban malami Ibn Qayyim, wa huwa yuhaddithuna, yana sanar da mu ana aksami hijran al Qur'an, game da karkashe ƙarƙashen hijiran Qur'ani. Kuma yana gan za mu iya tsaya a nan wajen insha Allah, tunda dai mun samu mun karanta daidai gwargwado. Kuma yadda na gani yau dai alhamdulillah, na kama duk an yi la'asar malam, ni na ga wasu sun yi magariba. Allahu akbar. Allah ka sa ni kuma na yi isha'i, Allah ka sa kuma sanadiyan wannan abin da aka faɗan ya mana allura mu miƙe tsaye, ya zama ko traffic light ne aka tsaye da kai sai ka ɗan duba. Ah, ko ba haka ba? In dai mutum ya gurin matsala, ka gane, ko ɗan duk wani dama malam da ka samu malam, ka rinka yi kana ɗan duba, kana ɗan duba malam, saboda kar ka je lahira Qur'ani ya zama hujja a kanka, sai dai ya zama hujja gare ka insha Allah. Na ga wani ya ɗaga hannu, Allah ka yafe mana, Allah ka ji kanmu. Ya didi na ka zo a makara, amma dai tambayan tun da ka riga ka ɗaga hannu. Barakallahu fikum. Wanda ana son mene? Ba a biyan shi. To wannan dai matsala ne khilafiyya. An lura Yawa, wasu malaman ko da yake dai duk sun fitar da bayani, duk wanda yake da halin shi, wanda yake da hali, abin da malaman suka ce kawai kawai da kai daga barin abiya so da za a yi ma iya biyan kamalan. An lura, wanda duk yake da hali an so ya kawo da kai daga barin karɓan wani lada don ka karanta Qur'ani mai girma ko ka koyar da Qur'ani mai girma, in dai kana da hali. Magabatanmu na ƙwarai su suna jin haraj karɓan wani abu don sun koyar da Qur'ani a biya, suna jin laifi ne. Shi yasa Imamu Shatibi zaka ji a cikin Shatibiyya ya ce fa ammal karimu sirri fi tibi munafi'a ba shi ba takhayyarhum nuqaduhum kull bari'in, sai mene wa laysa ala quranihi muta'akkila. Ko ku lura da wannan baitin ba, wa laysa ala quranihi muta'akkila, shi ba yana ci ne da koyar da Qur'ani ba, shi Imamu Nafi. Saboda haka ana son wanda yake da hali ya koyar ne kawai Allah ya biya shi. An lura, wanda kuma ya zama shi ma da ƙyar yake haɗa wasu abubuwan, malam ka ce a biya ka. Eh mana, yanda waɗanda suka ce ɗin nan kakka karɓa suke da hujja da hadisi, shi ma mai karɓar yana da dalili da hujja. A cikin ma na wannan ya ce ne khairu ma, mafi alkhairin abin da ma mutum zai ce a biya shi shine littafin Allah ya koyar. Allah ka yafe mana. To da haka nan suka haɗa hadisan shine mai hali kar ya karɓa, mara hali ya karɓa. Hada tambayan yanzu watan fa yayi, chairman wata yayi ba a biya ka gane a ya ga mu chairman ko gano gaba a in ba shi malam, in ba hali malam, Allah ka yafe mana. So da yawan lokaci haka ake barin makarantar Qur'ani, masu koyar da Qur'anin an mai da su ma ba ma muhimmai ba, an mai da su wulakantattu. Kaga malamin da ke koyar da Qur'ani a gida abin da ake bashi bai kama kafan kafan wanda aka ɗauko shi yana ma yara lesson na English da Maths ba a gida. A wannan wulakanci ne malam. Ba za ka daraja Qur'ani ba? Ya kamata mutane su rinka daraja Qur'ani, su daraja masu Qur'ani. A nan muka faɗa muka ce annabi ko gawan makaran in annabi zai wa mutane biyu sallah yakan ce cikin biyu na wanne ya fi Qur'ani? Ana nuna ma annabi wanda ya fi Qur'ani yakan ce to wanda ya fi Qur'ani a matso da shi kusa da ni, shi kuma ɗayan sai a sanya shi daga ɗan gaba. In ya zo sa su a kabari sai ce wanne kuka ce ya fi Qur'ani nan, sai in an nuna wanda ya fi Qur'ani sai annabi ya kai shi can gaba wajen Allah haka, ka gane, shi kuma wani sai a sa shi daga baya. Allah ka yafe mana, Allah ka ji kanmu. Saboda haka ka gane malam, in ba shi malam ka ringa karɓa. Ah, ya mana, in ba shi har da tambaya, har da tambaya. An lura, idan kuma da shi malam kawai ka dake malam. Yau Allah ne mai biyan ka, kuma dama ko nawa aka baka ba biya ka ba. Ya Allah ka yafe mana, Allah ka ji kanmu. Kuma mutanen mu su ba su iya komai ba sai irin wannan abubuwan gane nan da nan kaga an zargi malami, an zargi mai koyar da kaga dai abubuwa iri-iri. To mu daina irin wannan malam. Abin da ya shafi Qur'ani daraja ne, matsayi ne, hayewa ne, darajan duniya. Fihi dhikrukum, mun sauka muku da littafin da ɗaukakan ku yana cikin shi. A cikin Zukhruf ya ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumi. Shi Qur'ani ɗaukaka ne gare ka kai annabi Muhammadu wa liqaumi da kuma jama'a. Qur'an nan shi ya daraja mu fa, ya sa muka fi duka sauran mutane. Saboda haka in ba riƙe Qur'ani ba, ba ɗaukakan. Allah ka yafe mana, Allah ka ɗauka al'ummanmu. Wannan mutane da suka haɗa wannan wuri haddani, Allah ka karɓa mana, Allah gafarta mana, Allah ka maida tunaninmu da hankulanmu da himmanmu ya koma zuwa ga littafin Allah. Kuma sakacin da muka yi a baya rayuwarmu, Allah ka yafe mana. Duk sakacin da muka yi a darare da yana nan rayuwarmu game da Qur'ani, Allah ka yafe mana, kuma ka tsare ni, Allah ka tsare su, kar mu ƙara koma zuwa ga wannan sakaci abin da ya rage mana na gaba. Allah ka sanya dararen rayuwana da ya rage da ni da su da yana ne abin da ya rage, Allah ka samu duka ma Qur'ani, koyan shi da karanta shi da karantar da shi da haddace shi da koyan fassaran shi da fassara shi da aiki da shi da hukunci da shi da kai mishi hukunci ko kuma kai mishi ƙara, ya rabbal alamin. Kuma ka haɗa mu da Qur'ani a duniyan nan har ranar rasuwa, mu ka haɗa mu tare da Qur'ani har cikin kabarin mu ka haɗa mu da Qur'ani a filin kiyama. Allah ka sa mu fito filin kiyama tare da Qur'ani, kuma Allah har aljanna ka kai mu tare da Qur'ani, ya rabbal alamin.
Duk abin da ka ba mu game da Qur'ani, Allah ka tsare mu kar ya zama sanadiyar rasa lahira, sai dai ka haɗa mana darajar Qur'ani na duniya da na lahira, kuma ka sa na lahira tafi duniya, ya rabbal alamin. Kuma duk abin da muke yi game da Qur'an, Allah ka tsarkake niyoyinmu, Allah ka sa muna yi saboda kai ne, muna yi saboda ranar gamuwa da kai, ya zal jalal ikram. Albarkacin zamanin da muka yi na wannan kwanaki, Allah ka sanya albarka ga wannan masallaci na Uthman ibn Affan. Allah ka ji kan malamin mu, limamin wannan masallaci da ya riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kanshi, Allah ka sa yana kyakkyawan matsayi, ka kai haske kabarinsa da sauran duk wanda suka rasu a wannan masallaci. Allah ka ji kansu albarkacin wannan haɗuwa namu. Kuma Allah muna roƙonka ka sanya albarka ga duk masallata wannan masallaci, ya hayyu ya qayyum. Allah ka sanya albarka ga jagorori da shugabanni na wannan masallaci, da limamai da shugabanni da masu tsaftace masallaci da masu gadin masallaci da masu zuwa sallah. Allah albarkacin haɗuwan nan namu, tun da Qur'ani ne, kun san Qur'ani gidan albarka ne. Allah muna kun ka rarraba mana ka samu albarkacin Qur'ani, ya rabbal alamin. Kuma albarkan muna roƙonka ka kai shi ga dukkan iyalanmu, duk iyalanmu Allah ka sa wannan haɗuwan nan namu da albarkan Qur'ani ya kai gare mu da ƴaƴayenmu da iyalan namu. Kuma Allah muna roƙonka albarkacin haɗuwan nan ka sanya albarka a wannan anguwan Wuse 2 kenan, wannan anguwan. Allah ka sanya albarka a wannan gari na Abuja, ka sanya albarka ga ƙasanmu Najeriya. Sanadiyan wannan haɗuwar namu, duk abin da ya lalace mana Allah ka gyara mana shi, ka canza mummunan halin da kyakkyawan halinka, ka shige mana gaba, ka tsare mu daga dukkan sharri, ka haɗa mana dukkan alkhairi, ya rabbal alamin, ya hayyu ya qayyum. Na gani ya sallama. To ka samu liman, afwan. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، يا رب العالمين، يا حي يا قيوم. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اجعلنا مقيمين الصلاة ومن ذرياتنا، ربنا تقبل دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.